To a cikin labaran za ku ji cewa tayoyin motocin fadar shugaban ƙasa da gina ofishi za su laƙume naira biliyan 15 a kasafin kuɗi na 2025. Babbar Kotun Jihar Kano ta buƙaci gwamnan Kano ya biya diyyar naira biliyan 8 da miliyan 50 da miliyan 511. Rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta ce jami'anta sun yi nasarar kama wasu mutane biyu da ake zargi da yin cinikayyar kayan noma da kuɗaɗen jabu. Daga ƙetare kuwa, Shugaba Putin ya ce dakarun Rasha sun kama hanyar cimma nasara a yaƙin da suke gwabzawa da ƙasar Ukraine. To mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku ta cikin labaran jaridar Inda Ranka. Yau muna 19 ga watan Disamba shekarar 2024. Sunana Kabiru Basiru Fulatan wanda zan karanto labaran a wannan lokacin. Gwamnatin tarayya ta ware naira biliyan 15.9 domin siyan motocin fadar shugaban ƙasa da kuma gina sababbin ofisoshin mataimaka da masu ba da shawara na musamman ga shugaban ƙasa. Haka kuma an ware naira biliyan 5.49 domin gyare-gyare a fadar shugaban ƙasa a cikin wannan shekarar. Wannan bayanin dai na ƙunshe ne da cikin kasafin kuɗi na shekarar 2025 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar, wanda aka bayyana ga al'umma yau Alhamis kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. To a nan kuma kotun jihar Kano ta buƙaci gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya biya kamfanin Lamesh Property diyyar naira biliyan 8 da miliyan 511. Haka zalika kotun ta ce kuɗin da kamfanin ya kashe da kuɗin ya kai naira miliyan 10, shi ma gwamnan jihar Kano shine zai biya kamfanin saboda rushe ginin kamfanin da ke tsohuwar Daula Hotel ya saɓa wa ƙa'ida. Saboda kamfanin ya bi dukkan wasu ƙa'idoji na mallaka a lokacin tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan za a iya tunawa, kwanaki can a ƙarshen shekarar da ta wuce ta 2023, babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta umarci gwamnatin Kano ta biya diyyar kadarori a filin Idi na sama da naira biliyan 30. To a nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta ce jami'anta sun yi nasarar kama waɗanda ake zargi da yin cinikayya da jabun kuɗi suna siyan amfanin gona a hannun manoma. Waɗanda ake zargi su ne Garba Audu da Kabiru Abubakar, dukkaninsu mazauna layin Arfa a cikin garin Gombe. An kama su ne yayin da suke yin cinikayya a wajen wani ɗan kasuwa mai suna Idris Usman. Buhari Abdullahi, kakakin rundunar 'yan sandan, shine ya bayyana hakan a lokacin da yake gabatar da waɗanda ake zargi tare da waɗansu waɗanda suka aikata laifi a hedkwatar 'yan sanda da ke garin Gombe, inda ya bayyana cewa za a gudanar da bincike kafin tura su gaban kuliya. To a nan kuma jam'iyyar PDP ta soki kasafin kuɗi na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gabatar wa Majalisar Dokokin ƙasar, wanda ta bayyana a matsayin wani abu da ba zai yiwu ba kuma wanda babu gaskiya a cikinsa. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP Debo Olatunde a cikin wata sanarwa a kan kasafin kuɗin ya ce kasafin kuɗin ya shafi abubuwa da za su ƙara jefa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali tare da ƙara matsalar tsaro da ake fama da ita. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2025 na Naira tiriliyan 49.7 ga Majalisar Dokokin Najeriya, inda ya sha alwashin bayar da fifiko a ɓangaren samar da ayyukan raya ƙasa da fannin ilimi da kuma lafiya. To a nan kuma rundunar sojin Najeriya ta bayar da gidaje ga sojoji guda 20 da suka jikkata yayin aiki a wani ɓangare na ƙoƙarinta na inganta jin daɗin ma'aikatanta. Babban hafsan tsaron ƙasa na Najeriya, Janaral Christopher Musa, ya ƙaddamar da shirin gidajen sojin ne a ƙarƙashin tsarin Affordable Home Ownership and Option for All Soldiers a Abuja, inda ya miƙa makullayen gidajen ga waɗanda suka ci gajiyar shirin. Musa ya yaba wa gidauniyar marigayi hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, wanda ya fara shirin, tare da jinjinawa sabon hafsan sojin ƙasa Janaral Olufemi Oluyede kan ci gaba da shirin. To kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga nan shafin jaridar Inda Ranka.
Haka kuma za ku iya bibiyan mu a duk inda kuka garzaya shafinmu na yanar gizo a www.indaranka.com ko kuma a adireshinmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok ko kuma adireshinmu na YouTube Inda Ranka TV. To madalla dai, kashin farko na labaran kuka saurara daga nan shafin jaridar Inda Ranka, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya zargi 'yan siyasa a jam'iyyun adawa da rura wutar rikicin al'umma da taɓarɓarewar siyasa a jihar Kano. Gwamna Yusuf ya yi nuni da yatsa a lokacin da yake yi wa manema labarai ƙarin haske a taron majalisar zartarwa a ranar Laraba. Ya sha alwashin ɗaukar tsauraran matakan da suka dace domin daƙile sake taɓarɓarewar 'yan daba. Martanin gwamnan ya biyo bayan rikicin baya-bayan nan da ya ɓarke tsakanin wasu da ake zargin 'yan bangar siyasa ne da suka yi ta'addanci a kan wata ƙungiyar 'yan siyasa. To a nan kuma kamfanin matatar mai na Dangote ya rage farashin man fetur zuwa 899.50 a kan kowace lita. Wannan sanarwa ta fito ne ta cikin wata takarda da aka fitar a ranar Alhamis. Kamfanin ya bayyana cewa an ɗauki wannan matakin ne domin ba da sauƙi ga 'yan Najeriya kafin lokacin bukukuwan ƙarshen shekara. Matatar mai ta farko mai zaman kanta a nahiyar Afirka wadda a baya ta rage farashin zuwa 970 a kan kowace lita a ranar 24 ga watan Nuwamba, yanzu kuma ta sanar da sabon farashi na Naira 899.50 a kan kowace lita. Wani rahoto da Cibiyar Ƙididdiga ta Ƙasa ta fitar ya nuna cewa sama da mutane miliyan 2 ne aka yi garkuwa da su daga watan Mayun 2023 zuwa watan Afrilun 2024. Rahoton ya ce 'yan Najeriya sun biya kuɗin fansa har dala biliyan 1.42 ga masu garkuwa da mutane a cikin shekara guda. Sannan fiye da mutane 600,000 ne aka kashe yayin da aka yi garkuwa da sama da mutane miliyan 2 a faɗin Najeriya daga watan Mayun 2023 zuwa Afrilun 2024. To daga fagen wasanni kuwa, ƙungiyar Real Madrid ta lashe kofin nahiya wato FIFA International Cup a karawar da suka yi da ƙungiyar Portugal a daren jiya a birnin Doha. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokacin, amma kafin ƙarƙarewar ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Da farko kun ji cewa tayoyin motocin fadar shugaban ƙasa da gina ofishi za su laƙume kuɗi har naira biliyan 15 a kasafin kuɗi na shekarar 2023. Haka zalika kun ji cewa babbar kotun jihar Kano ta buƙaci gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da ya biya diyyar naira biliyan 8 da miliyan 511. Haka zalika kun ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta ce jami'anta sun yi nasarar kama wasu mutane da ake zargi da cinikayya da kuɗin jabu. Daga ƙetare kuwa kun ji cewa shugaba Putin ya ce dakarun Rasha sun kama hanyar cimma nasara a yaƙin da suke gwabzawa da ƙasar Ukraine. To a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na jaridar Inda Ranka, ni Kabiru Basiru Fulatan da na karanto a wannan lokacin nake cewa mu huta lafiya.